ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 21 ga watan uku a Gregorian kalanda 2024. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi da ke nan cikin fadar jihar Gombe, a nan kan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wannan sura dai mai albarka, Suratul Mujadala. Mun kwana a nambar aya ta 13, za mu tashi kan nambar aya ta 14. Alaramma, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا، إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء، ألا إنهم هم الكاذبون. أولئك حزب الشيطان، ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, alam tara ilal ladina tawallaw qauman, shin baka yi duba ba ne, baka yi nazari ba ne, baka kalli mutanen nan waɗanda tawallau qauman, suka jibinci lamari, suka ƙaunaci ƙauman, wasu mutane, gadiballahu alaihim, wanda Allah maɗaukakin sarki ya fishi da su, ma hum minkum, wannan mutanen ba sa cikinku, duk da sun furta kalmar shahada, duk da suna zuwa masallaci suna sallah tare da ku, amma fa ba sa cikinku, ba musulmai ba ne, yan uwanku munafukai ne. Wala minhum, kuma ba sa cikin kafiran. Wato su dai sun raba kafa guda biyu, ɗaya kafar tana tare da ku, ɗaya kuma kafar tana tare da kafirai. Wa yahlifuna alal kadhibi, kai Ta kai matakin ma suna rantsewa akan ƙarya cewa lallai suna ainihin wato tare da ku. Ya halifuna billahi ma qalu.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله من فضله.
Allah Maɗaukakin sarki a wani guri ya ce ya halifuna billahi ma qalu, suna rantsewa da Allah akan abin da suka faɗa na cewa su musulmai ne, amma wa laqad qalu kalimatal kufuri, sai dai kuma tabbas Allah ya ce sun faɗi kalmar kafirci. Munafukai kenan, su rantse da Allah suna tare da manzon Allah, su rantse da Allah su musulmi ne, su rantse da Allah cewa akan gaskiya suke, su suna tare da musulmai, amma Allah ya ce wallahi ƙarya suke yi, kafirai ne su, munafukai ne su. Yasa Allah Maɗaukakin sarki ce idza ja'aka almunafiquna qalu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Me ya faru?
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qalu, he su ce innaka nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida, mun yarda, mun abin nan, wallahi kai manzon Allah ne. Allah ya ce wallahu yashhadu wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, ko Allah yana sanar da cewa lalle kai manzansa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna, Allah yana da shaida akan cewa wallahi lalle munafikai ƙarya suke yi. Allah ya ce ittakhadhu aymanahum, sun riki wannan rantsuwar da suke cewa sun yarda da kai a matsayin manzo, junnatan, a matsayin wata kariya da za ta hana a yaƙe su, kariya da za ta hana a ribaci dukiyarsu, kariya da za ta hana a kafirta su. Sun riki wannan a matsayin wannan. Fasaddu an sabilillah, sai suka dinga tarewa daga tafarkin Allah. Su ba su shiga tafarkin Allah ba, su kuma suna hana sauran mumini su shiga tafarkin Allah na musulunci na gaskiya da haƙiƙa. Ina fata an gane. Fasaddu an sabilillah, Allah ya ce innahum sa'a ma kanu ya'maluna, yayi muni ƙwarai da gaske abin da suka kasance suna ainihin wato aikatawa. To shine a nan ma Allah ya ce alam tara ila alladhina tawallaw qauman, shin baka yi duba ba ne zuwa ga mutanen da suka jibinci wasu mutane, gadiballahu alaihim, wanda Allah ya fushi da su, ma hum minkum, su dai waɗannan mutane da suka jibinci waɗancan mutane kafirai ba sa tare da ku, wala minhum, kuma ba sa tare da kafiran su kansu, wa yahlifuna alal kadhibi, suna rantsuwa akan ƙarya akan cewa su musulmai ne alhalin ƙarya suke yi, wa hum ya'lamuna, alhalin cewa sun san cewa abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne. Ina fata an fahimta. Allah madaukakin sarki ya ce a'adda Allahu lahum azaban shadida, hakika Allah ya musu tattali da tanadi na ainihin wato azaba mai tsananin bala'i, mai raɗaɗin bala'i. Innahum sa'a ma kanu ya'maluna, lalle yayi muni abin da suka kasance suna aikatawa. Kaga ayoyin suna kama da ayoyin suratul munafiquna ko? Allah ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan, sun riki wannan rantsuwa da suke akan cewa su suna tare da kai, su suna tare da musulunci, su suna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sun yarda shi manzon Allah ne, sun yarda shi annabin Allah ne, sun riki rantsuwa akan haka a matsayin junnatan, wata garkuwa da za ta kare a yaƙe su. Kaga idan suka fito suka bayyana kansu, ai kaga musulunci ba zai bar su ba, al'ummar musulmi ba za ta bar su ba, manzon Allah ba zai yarda da su ba. To amma da ke annabi bai san gaibu ba, Sai su zo su rantse masa cewa fa shi su suna tare da shi, su musulmai ne yan uwan shi, sai ya yarda da su tunda bai san gaibu ba. Allah ya ce to sun yarda wannan.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Allah ya ce wa min ahlil madinati wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna.
وممن حولكم
Allah ya ce daga cikin waɗanda suke gefen ku, gefen garin Madina, ina fata an fahimta, munafiquna, Allah ya ce akwai munafikai. Kai, wato Allah ya iya magana mana. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna. Allah mun gode ma wallahi. Daga cikin wanda suke kewaye da ku, ya kai Annabi Muhammad da sahabbai, wanda suke gefe daga cikin Laraba, wanda suka zo suka ce maka sun musulunta, Allah ya ce ƙarya suke, munafukai ne. Wa min ahlil madinati, kai daga cikin wanda suke zaune ta kai a cikin garin Madina ma, ba ma wanda suke gefe ba, su ma akwai munafukai a cikinsu. Allah ya ce maradu ala nifaqi, sun goge akan munafurci. Ka san a kowa yanzu akwai gogaggun munafukai mana, ƙwararru a wajen munafurci. Zai zo cikin ku ya nuna shi naku ne, yana tare da ku, yayi haba-haba da kai, in ya zo gaisawa, akarama kalla, ai kuna ƙoƙari wallahi, Allah ya saka da alheri, amma wallahi munafiki ne. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Maradu ala nifaqi, sun goge game da munafurci, sun kware, sun iya. Allah ya ce la ta'lamuhum, wallahi kai kankan Annabi Muhammadu baka isa ka gane su ba. Nahanu na'lamuhum, Allah ya ce mu muka san su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sanu'adhibuhum marra, munafurci ba kyau jama'a. Thumma yuradduna ila azabin azim, sannan kuma zan mai da su zuwa ga azaba wacce take mafi girma ko kuma mai girma. Saboda haka Allah ya san munafukai, shi yasa sun yi su kifar da addinin musulunci, amma suka gagara. Me dalili? Saboda Allah ya san su kawai, shi Allah yake wa manzo Allah maganin su. An gane? Da haka ya ce a'adda Allahu lahum azaban shadidan, Allah ya musu tanadin azaba mai raɗaɗi. Innahum sa'a ma kanu ya'maluna, ya munana abin da suka kasance suna aikatawa. Allah ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan, sun riki rantsuwar da suke yi akan cewa suna ka ne a matsayin garkuwa da za ta kare a yaƙe su ko kuma a ribaci dukiyarsu ko 'ya'yansu ko matansu. Fasaddu an sabilillah, sai suka tare wa mutane hanyar Allah, kuma su ma suka isu ba hanyar Allah. An gane ko? Allah ya ce falahum azabun muhin, lalle azaba ta wulakanci ta tabbata ga waɗannan mutane wanda suke munafurci wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suke munafurtar musulmi. Allah ya ce lan tughniya anhum amwaluhum, wallahi dukiyarsu ba za ta tsinana musu komai ba, wala auladuhum, haka 'ya'yansu ba za su tsinana musu komai ba, min Allah shay'an, a gurin Allah na wani abu. Ba abin da Allah zai kalla na dukiyarsu ko ya kalla na yawan 'ya'yansu ko na wata duniya da ya ba su ko na wani walwala da suke ciki, wannan ya sa Allah ya ɗaga musu kafa. Tun da munafukai ne, Allah ya ce wallahi tallahi, wallahi tallahi ba zan ɗaga musu kafa ba. Tsabar munafurcin munafukan nan fa, idan sahabbai suka ce musu ta'alau yastaghfir lakum rasulullahi.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Sai ce me?
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza qila lahum ta'alu, su ne fa mutanen da idan aka ce musu ku taho, yastaghfir lakum rasulullahi, Annabi Muhammadu ya nema muku gafara Allah. Ka duba fa romu a ce annabi ma addu'a Allah ya gafarta ma, da Allah baka haye ba. Amma wallahi in aka gaya musu haka, Allah ya ce lawwaw ru'usahum, sai su kauda kai, su ki zuwa gurin manzon Allah.
Su ƙi zuwa annabi ya nema musu gafara. Wa ra'aitahum yasudduna, zaka gansu suna tarewa game da hanyar Allah. Wa hum mustakbiruna, suna cikin girman kai na masifa.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم.
Na'am.
إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ya yi butun, ya yi gyara da kansa ba tare da an gyara masa ba. Allah ya saka da alheri. Allah ya ce sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara ba, lan yaghfira Allahu lahum, Allah ba zai taɓa yi musu gafara. Wallahi ka guji munafurci. Za mu zo mu magana akan kashe-kashen munafurci, wanda ka ji kai ina ka fada, kai shin kai kasurgumin munafiki ne ko kuma ƙaramin ne? Allah wallahi ka saurara. In kuma Allah ya taimake ka da ni da kai duk mun kuɓuta daga babban da ƙaramin, to sai mu gode wa Allah, mu ƙara ɗaukar matakai, mu ƙara ɗaukar kandagarki tsakaninmu da munafurci. Domin matsalar shi fa munafurci ma fa ya fi kafirci bala'i. Malamai suka ce in akwai dama dama, to dama dama a ce mutum kafiri ne akan a ce munafiki ne. Haba mana, to dan Allah ce za a yi wannan aƙida ta munafurci ka yadda ta same ka, a ce kafiri ma fi ka dama dama a gurin Allah. Eh? Ka lura ka ga idan aka ce akwai munafiki a cikin kowace irin tafiya ne, zai yi wahala a yi nasara a wannan tafiya. Saboda Allah ya mar talala, sai Allah ya bashi dama duk abin da ya kulla sai ya yi nasara, don saboda Allah ya ji daɗin kama shi a lahira. Yasa da suka sa manzan Allah a gaba jama'a, wallahi sanda suka yi wa matar shi ƙazafin zina, duk wannan kulle-kullen munafukai ne. Duk yanda annabi yake da daraja da kima da martaba, sanda suka kukkullo, suka kukkullo, suka harhaɗo, suka harhaɗo, suka yarfo gidan Annabi Muhammadu, wanda wannan munafurcin da aka kulla shine yau wasu kafirai da ake kiransu Shi'awa suka ɗauka suka ci gaba da yayata shi. Duk wannan kulle-kullen munafukai ne. Su ne masu haɗa rigima, su ne masu haɗa faɗa, su ne masu haɗa rigima tsakanin wane da wane, su ne masu annamimanci, su ne masu gulma. Kuna ji dai hekaran jiya maka karanta cewa an hana su ganawa ta munafurci, amma suka ƙi su daina. Allah ya ce na hana su, amma sun ƙi su daina. Sai su kira wani su zage shi, su kira wani su yi mitin, su kira wani su yi kuskus, su kira wani su yi gulma. Kuma har yau a cikin su muke, har yau kuma wallahi har a mutu ko ba za a daina ba. Kuma babu mutum mai munin mu'amala, mai wahala cikin mu'amala irin munafiki. Shi idan ka taba shi sai a ce ka taba naka, haka ne ko ba haka ba? In ka bar shi ya ci gaba kuma da gasa ma aya a hannu.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء.
Kai ka ji aya da ke tasu ce ma har wahalar da take da hibi.
ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Allah ya ce muzabzabina baina zalika, su fa munafikai kaiwa da komowa suke tsakanin can da can, su ce suna tare da ainihin wato musulmi, su dawo kuma su ce suna tare da munafikai. Wa idza
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Sai Allah ya ce musu me?
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, in suka gamu da masu imani sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai su ce ai mun yi imani mu ma, yadda kuka yi imanin nan mu ma mun yi. Qalu amanna, sai su ce sun yi imani yadda sahabbai, yadda Abubakar, yadda Umar, yadda Usman, yadda Ali, yadda Abu Ubaidah bin, yadda kowa yake cikin sahabbai da imani, su ma sai su ce ai mu ma mun yi imani, ai muna tare da ku. Amma wa idza khalau ila shayatinihim, Allah ya ce daga sun sami keɓewa da su da shaidanunsu, kafirai kenan, qalu inna ma'akum, sai kai da Allah rabu da su, muna tare da ku. Haka munafiki yake, sai ya je can sai ya zage ka, in ya zo gaban ka kuma sai ya yabe ka. Haka dai ko ba haka ba? Sai ya je can sai ya faɗi maganganu, ya tsitsine ma albarka, ya zazzage ka, ya faɗi matsalolin ka, ya aibanta ka, ba ka da mutunci, ai wannan rabu da shi, ba da kirki, ba da kirki, ba da mutunci. Amma daga ya zo kusa da kai ko kusa da wani naka wanda ya san lalle shi din mai ƙaunar ka ne, to sai kuma ya fara faɗin alherin ka. Ha, tsakaninka da Allah ka faɗi ta har zuci, kar ka raba, don wannan duka alamomi ne na munafurci. Kuma za mu zo mu magana akan alamominsa, wanda idan ka kuskura ka alabantu da ɗaya daga cikin waɗannan alamomin, to zai yi wahala baka zama munafiki ba. Ina fata an fahimta. Sauƙin ta ma da malamai suka kasafta abin biyu, suka ce idan ƙaramin ne to da sauƙi, amma in babban ne to akwai matsala. Shi ne za su ce musu qalu inna ma'akum, muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'una, kawai izgilanci muke musu, shegantaka muke yi. Shine izgilanci, shegantaka ce kawai muke musu da muke cewa muna tare da su. Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana mai da martanin izgilancin da suke wa muminai a kansu, yana mai da martanin wannan abu. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuna, yana barin su kuma cikin fagauniyarsu suna imuwa, cikin imuwarsu suna fagauniya. Na fata an fahimta. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuna. To shine Allah madaukakin sarki ya ce dukiyarsu da ainihin wato ‘ya'yansu ba za su amfane su ba. Ula'ika ashabun nari, irin waɗannan su ne ‘yan wuta, kun fiha khaliduna. Cikin suratu Ali Imran na ya faɗi irin wannan ayar, amma ƙarshen ya bambanta, ya ce lan tughni anhum amwaluhum.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
Allah ce lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Munafukai da kafirai da dukiyarsu da ƴaƴansu ba za su tsinana musu komai ba a gaban Allah. Allah ya ce ulaika hum waqudun nari, su ɗin nan da kake gani kiraran balbala wutar jahannama ne. Kana neman itace, ka san an zo hura wuta, ya ce wannan itace ne ya fi cin wuta ko wanne ne wanda daga an sa shi wuta za ta balbalu? Sai a ce a nemo itacen kaza, a nemo itacen kaza, a nemo itacen kaza. To su kwatankwacin itacen da ya fi cin wuta ne, don haka da su ma za a hura wutar jahannama. Wa ula'ika hum waqudun nar. Allah ya sauwaƙe. Allah madaukakin sarki ya ce yawma yab'athuhum Allahu jami'an, ranar da Allah madaukakin sarki zai tayar da su, fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, za su dinga yi wa Allah rantsuwa a ranar tashin alkiyama kamar yadda yanzu suke muku rantsuwa akan cewa suna tare da ku. A ƙarƙashin wannan fassarar, hadisi ya tabbata kamar yadda al'imamu Ahmad ya rawaito da al'imamu At-Tabari ya rawaito. Imamu Ibn Majah ainihin wato shi ma ya fitar da wannan hadisi daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama kana fi zilli hujratin min hujrihi. Annabi ya kasance yana ƙarƙashin wata bishiya, abin nan ƙarƙashin wata inuwa ta ɗaki daga ɗaya daga cikin ɗakunansa. An gane maganar da kyau ko? Wa indahu nafarun minal muslimina. Manzo Allah ya ce abin nan Abdullahi dan Abbas ya ce annabi yana tare da wasu daga cikin sahabbai suna zaune a gindin wannan inuwa. Kad kana yaqlisu anhum zillu, inuwar ma tana dab da ta ƙare ta ƙure, ma'ana rana ta kusa zuwa tsakiya, inuwar shaura kaɗan ta ainihin wato ƙare. Ƙala sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce innahu sayatikum insanun yanzuru bi ainin shaytani. Ku saurara, ga wani mutum nan zai shigo wurin nan yanzu, za ku ga yana kallo da idanun shaidan, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To malamai suka ce sahabbai ba su taɓa ganin shaidan ba, balantana su sanya kallon su yake. Annabi kuma ya buga musu misali da kallo irin nawaye, irin na shaidan. To ya za a ɗauki wannan abu?
To shine malamai suka hau tattaunawa akan hadisi. Wasu suka ce a'a, ai shi annabi tunda ya gaya musu yana kallo ne irin na shaidan, to kawai abin da sahabbai za su yi ne su kura mar ido. Duk irin kala kallon da suka ga yana yi, to shine irin kallon shaidan din, tunda su ba su taba ganin shaidan ba. Ban gane ko kun fahimta ba. Da haka yana shigowa, kaga dole ka kura mar ido ka ga ya yake wulƙita idanunsa. Ina fata an fahimta. Ina da ina yake kallo dan ka gane, eh, okay, wato irin wannan ne kallon shaidan, to sannan shaidan, sannan da zuwa shaidan. Ina fata an gane. To shine malamai suke faɗin wannan. Fa idza atakum, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya ce idan ya zo muku, fala tukallimuhu, kada kowa ya masa magana. Daga ya shigo kowa ya rabu da shi, kar ya masa magana. Falam yalbathu, a watar waya aka ce falam yalbathu, ba su jima ba. Faja'ahu rajulun ko faja'ahum rajulun, faja'a rajulun, sai ga wani mutum ya zo, azraqu. An gane maganar da kyau ko? Da ainihin wato mai kamar ruwan ƙasa-ƙasa launin jikinsa ko launin tufafinsa kamar ruwan ƙasa-ƙasa ko ruwan bula-bula, shine azraq. Na fata an gane. A wata ruwaya aka ce a'awaru har ilau, azraqu a'awar, yana da kalar ƙasa-ƙasa tufafinsa ko kalar bula-bula tufafinsa, sannan kuma yana da ido ɗaya, ɗayan idonsa ya samu matsala ko kuma an haife shi da ido ɗaya. Fada'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ya shigo sai annabi ya ce masa zo nan. Sai zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, fa kallamahu, sai manzon Allah ya masa magana. Fa qala, sai annabi ya ce masa alama tashtumuni anta wa fulanu wa fulanu. A wata ruwaya annabi ya ce alama tashtumuni anta wa ashabuka, me dalilin da yasa da kai da wane da wane ko da kai da abokan zamanka kuke zagina? Na fata an fahimci magana. Me ya faru? Me na muku da kai da su wane da su wane da su wane in kun zauna a majalisa kuke zagina? Kaga wannan shi yake nuna wato irin halin munafukai jama'a. Kafin mu karasa hadisin, bari mu tambihi a wannan gaba. Shine irin group group da za ka ga mutane sun yi, ba su da aiki sai zagin bayin Allah. To alama ce ta munafukai. Duk wanda ya wuce kuna da ta cewa a kai shi. Na fata an fahimta. Duk wanda ya wuce kana da abin da za ka aibanta shi, da wanda ya ma laifi, da wanda bai maka laifi ba, da wanda haka kawai ka tsane shi kawai don Allah ya masa wata falala, baka san labari a kansa, baka san komai a kansa ba, ka zauna kai ta zagin shi. To ka ji ga irin kutun zamanin Annabi Muhammadu. Ko na yanzu ne Allah ba zai tona muku asiri ba, tunda wahayi ya daina sauka a ce wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne. Amma zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam haka kawai Allah in ya so ya gaya wa annabi, sai ya turo mala'ika ya ce ka gaya masa da wani da wani da wani da wani duk munafikai ne. Sun koma gefe suna zagin shi. To shi cikin wahayin Allah, Allah ya gaya wa annabi cewa wannan mutumin da shi da abokansa idan sun yi group ba su da aiki sai zagin annabi da sahabbai. Ina fata an gane. To shine annabi sai ya ce musu ga wani mutum zai zo. Ka duba kuma alama ta nuna yakan halarci gurin annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa sai annabi ya ce ga wani mutum nan zo. Ya ce masa alama tashtumu ne anta wa fulanun wa nafarun da'ahum bi asma'ihim. Annabi ya kira sunayen wasu da sunayensu, da kai da wane da wane da wane. Qala, sai wannan mutumin ya ce in anzirni atika bihim. Haka a wata ruwaya yanzu, saurara min ya Rasulullah, bari in je in kirawo waɗannan abokan nawa da muke wannan da kace muna wannan zagin tare da su. Qala, ya ce fantalaqa rajulu, sai wannan mutumin ya tafi, fada'ahu, sai ya je ya kira waɗannan abokan nashi. Ina fata an gane. Ku zo da kai wane wane, eh, ku zo, annabi na son ganin. Da suka zo, annabi ya sake maimaita wannan tambayar, meye na muku kuke zagi na? Fa halafu lahu, sai suka dinga rantsuwa a gaban manzon Allah, suna cewa wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu zage ka ba manzon Allah. Wallahi kowa ya kasa kunne ya saurari wannan gaba, da ni da kai duk mu ji tsoron Allah.
Yanzu wannan munafukai ne Allah ya tona musu asiri, suna zagin sahabbai, suna zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ba su san annabi yana aiki da wahayi ba ne. Nabiyun bi ghairil wahayi la yatasarrafu. Annabin da in ba da wahayi ba ba a iya juya shi. Na fata an fahimta. Bai yiwuwa ka gaya manzan Allah magana ko ya faɗa ma ta zama ƙarya ko ya zama ƙage ko yarfe. Shi Allah ya gaya mar suna zage shi. To amma dan ka gane munafiki munafiki ne, maimakon inda musuluncin suke da gaske, da annabi ya kira su ya ce me yasa kuke zage na? Sai gaskiya ne ya Rasulullah, mun zage ka, amma don Allah a nema mana gafara Allah, mun tuba ba za mu sake ba. Ba shikenan ba ana mun tuba ba za mu ƙara ba, mun koma musulmai na gaskiya daga yau, ba mu ba zagin wani sahabi ko wani musulmi, mun daina. Shikenan sun tsira a take a gurin Allah zai iya nema musu gafara Allah, kuma manzan Allah zai iya nema musu gafara Allah, kuma sannan nan da nan Allah sai ya gafarta musu, sun zama musulmai yan aljanna. Amma da ke idan Allah ya rubuta ka ɗan wuta ko ya rubuta shi a kau da lamiri ko in Allah ya rubuta shi ɗan wuta, to babu yadda za a iya kaucewa daga wannan wutar. Na fata an fahimci magana. Ba yadda za a iya kauce. Saboda me? Saboda gaskiyar maganar rubutansa a matsayin ɗan wuta ta tabbata duniya da kuma lahira. An gane maganar da kyau ko? Da haka sai annabi sallallahu alaihi wasallama suka dinga rantsuwa masa, wa tazaru ilaihi, suka dinga ainihin wato a yi masa kawo masa uzuri. Wallahi ya rasulullahi ba fa zagi muka yi ba, kawai hirar mu fa muke yi, kawai dai mun haɗu muna ɗan tattaunawar mu ne, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ba wani maganar zagi a ciki. To shine suna faɗin wannan maganar, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sauke ayar nan cewa yawma yab'athuhumullahu jami'an, ranar da Allah zai tada su gaba ɗaya, fa yahlifuna lahu. To ku ji wannan kuma gabar ita tafi hatsari kuma. Idan Allah ya tada su a ranar tashin alkiyama, sai Allah ya tambaye su, ku ne kuke munafurtar addini na? Ku ne kuke munafurtar manzona? Ku ne kuke zagin sa, kuke zagin sahabbansa? Babban bala'in Allah ya ce fa yahlifuna lahu, sai su dinga rantsewa Allah a filin kiyama fa, suna cewa su ba su yi zagi ba. Wai kaji yadda suka yaudari manzan Allah, suka nuna cewa su fa ba zagi suke ba. Yanzu wai Allah ma a filin tashin alkiyama sai sun yaudare shi. Yadda suka cewa annabi, maganar da kake cewa zagin ka muke da mu da kai da sahabbanka, wallahi ba haka maganar take ba, wallahi ba mi zagi ba. To haka in kiyama ta tashi Allah ya ce fa yahlifuna lahu, za su rantse wa Allah cewa ba su zagi ba, ba su munafurci addini ba, ba su kafirci ba, ba su kaza ba. Sai Allah ya ce kama ya halifuna lakum, kamar yadda waɗannan mutanen suka zo suka dinga rantsuwa a gabanka. Na fata an fahimta cewa ba su zage ka ba, ba su zage sahabbanka ba. Fa ya halifuna lahu kama ya halifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay'in, suna ɗauka cewa su ɗin nan kamar akan wani abin alheri suke. Allah ya ce ala, duk kowa ya saurara ya ji maganar Allah ta ƙarshe a kansu. Innahum humul kadhibuna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya suke, wallahi tallahi ƙarya suke, in ji Allah. Sun yi zagi, sun yi munafurci, sun cuci manzan Allah, sun zagi annabi, sun zagi sahabbai, sun aibanta addini, sun ci mutuncin addini da dai shauransu. Saboda haka ina faɗa mana cewa dukkan mu nan musulmi ne, kuma muna kyautatawa kowa zaton cewa musulmin Allah ne. Wannan shine kyakkyawan zato. To wallahi irin waɗannan ɗabi'u na munafukai, to ka tsame kanka daga ciki. Ko zaman hira aka zo ana yi, kaji an kamo tashar wani ana zagin shi, ya ka ce dama wallahi ina da uzuri wani, ko wallahi alƙawarin da muka yi da wanda Allah zan in ma wannan ba za ka iya wa'azi ka hana su ba. In ba za ka iya wa'azi ka hana su ba, sai ka ce to ni ina da uzuri, sai ka tashi ka bar gurin. Ina fata an fahimta. Allah ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Allah ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kaga mutane sun zauna suna kukkutsawa cikin al'amarin ayoyinmu, su zagi wani, su aibanta malam wani, su ci mutuncin malam wani, su ce malam da kwaro yayi kaza, su ce Malam Musa yayi kaza, su ce malam Jingir yayi kaza, su ce malam Daurawa yayi kaza, su ce wane ne, su ce wane ne, su ce wane ne, suna kukkutsawa cikin al'amarin addini, suna faɗin maganganun banza akan bayin Allah na gari. Allah Maɗaukakin sarki ce me?
فأعرض عنهم.
Fa'a'rid anhum, ka kauda kai gabarinsu, hatta yahudu fi hadithin ghairihi, har sai sun dawo sun kutsa cikin wata hira daban. Amma kai ci gaba da zama da su alhalin ka manta, to fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi zalimin. Daga katina Allah ya ce to ban baka izinin ka ci gaba da zama da azzalumai ba. Kana tunowa tashi ka bar gurin. Wannan ladubba ne Allah ke koya mana. Dama suwar madaniya, surorin Madina galibi ladubba take koyarwa. Kuka lura tun farkon ainihin wato wannan ainihin wato sura har zuwa inda muke yanzu, kusan shine karshenta ko ƙarshe karshenta, zaka kan cewa babu abin da wannan sura take illa koya mana ladubban mu'amala da zamantakewa. Ina fata an fahimta. Tun daga maganar wannan wacce ta zo take tattaunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan matsalar mijinta, tun daga nan aka shiga maganganu akan ya za mu mu'amalanci junanmu, ya za mu mu'amalanci addinin musulunci, ya za mu mu'amalanci Annabi da sahabbai, saboda ya zamto mun samu tsira duniya da lahira. Allah ka tsiratar da mu duniya da lahira. To shine ainihin wato yake cewa yawma yab'athuhumullahu jami'an, ranar da Allah zai tada su gaba ɗaya, fa yahlifuna lahu, sai su dinga rantsewa Allah akan cewa fa su ba munafukai ba ne, ba su yi zagi ba, ba su yi aibanci ba, kama ya halifuna lakum, kama yadda suka dinga rantse muku, wa yahsabuna annahum ala shay'in, Allah ya ce suna tsammanin su akan wani abu suke, ala innahum humul kadhibuna, wallahi da dai su ɗin nan makaryata ne. Ina fata an fahimta. A kamar yadda muka faɗa, ni wallahi abu ne yana ban mamaki, wai lokaci ne yayi da gaske. To abin da nake son karasa wallahi ban karasa ba. Kamar yadda a muna so yau surar nan kan mu kai ta ƙarshe insha Allah ta'ala, gobe mu shiga sabuwa insha Allah. Minti nawa ne saura? Sai na karasa wannan magana fa, ku bar nan karasa magana. Allah to Allah ya rufa asiri. To Allah ya taimake mu. Shikenan sai mu haƙuri, gobe in muka zo sai mu karasa waɗannan bayanan. Mun ce za mu magana akan kashe-kashen munafurcin shi kansa, da kuma wanne ne wanne munafurci ne ma yafi menene yafi dan dama dama da wanda yake mafi girma. So in mun samu a dama gobe in muka zo muka karasa, sannan sai kuma mu wannan mu ainihin wato shiga
Ai ba mu gama wannan kamun ba.
Eh, amma muna da sauran lokaci ko kusan minti 15 jama'a. Eh? Ban ji ba. Yanzu ma na ƙara cin manta. To ayi haƙuri jama'a, ayi haƙuri. Allah ya karɓa mana wanda muka yi din. Allah ya sa albarka a cikin al'amuran namu. Madalla, me ne an kun gama ko da saura? To ku bani. Amin, amin. To a kamar yadda aka sani muna da taimako da ake ta kawowa ne na marayu. Akwai wani Muhammad Juma, a wannan kwana 3 a jere na turowa, yana turo naira 2,000. Allah ya saka mishi da alkhairi. To akwai kuma Almusanna Arabi, shi ma ya turo naira 2,000. Malam Almusanna, Allah ya saka ma da alkhairi kai ma. Na da 500 kai ko 2,500. Akwai Nadabo Ahmad ya turo naira 200. Akwai Alhaji Yahaya Suya ya turo naira 1,000. Akwai Jungudo Muawiya, shi ma kwana nawa?
Hudu a jere kullum sai ya turo ₦1,000. To Allah ya ma dubu ta alheri duniya da lahira gaba ɗaya. Sannan akwai Balla Ibrahim Gaya, ya turo ₦1,000, ₦300. Sannan akwai wani POS a transfer daga POS ne aka turo, babu suna, ya turo ₦3,000. Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya. Akwai Abubakar Bomala Abdullahi, ya turo ₦200. Akwai Musa Umar, ya turo ₦1,000. Akwai Hafsat Salisu, ta turo ₦1,000. Akwai Umar Muhammad Ahmad, ya turo ₦1,000. Akwai Abubakar a menene Mubarak, ya turo ₦1,000. Akwai Ibrahim Abubakar, ya turo ₦500. Akwai iyalina da mahaifinta ya rasu kwanakin baya, ta turo da kuɗi, zan faɗa musu nawa ne akan a saka wannan mahaifi nata a matsayin sadakatul jariya. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Kuɗinmu ya tahi ₦592,599. Muna dab da shiga 600,000. Da Allah ku yi ƙoƙari mu samu mu rufe miliyan 1 kafin Ramadan ya zuba ya ƙare, ko ma mu haura miliyan 1 ko to marayu ne. Kuma kun san marayu yanzu masu iyayen maya suka kare jama'a, balantana marayu masu iyayen maya suka kare. Ka gani ko a san da niyya, subhanallah, saboda yanayin yadda yake abin nan. To Allah ya sauke. Baba, ka taba mana abin nan ɗinmun nan. To so saboda haka muna addu'a Allah ya sa Allah ya taimake mu, kuma Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Sannan masu taimakawa Allah ya ƙara ba su ikon taimakawa. Shikenan ko? To mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbala mabruran ya zal jalali wal ikram ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, muna roƙonka duk waɗanda suke kawo gudunmawa wannan, Allah ka ba su gudunmawa duniya da lahira. Wanda suke da bukatu a cikin su, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Waɗanda suke zuwa gurin wannan karatu da mu da muke yi da wanda suke taya mu da ma'aikata duka, Allah ka tsunduma kowa a jannatul firdausi. Allah ka biya kowa bukatunsa na alheri. Allah ka yaye mana damuwoyin mu. Marasa lafiya cikin mu, Allah ka ƙara marasa lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka sa mu zama hudatal muhtadina, masu shiryuwa kuma wanda suke shiryar da mutane. Ya Allah, ya Allah, ka sa wannan ibada da muke yi karɓaɓɓiya ce. Ya Allah, Allah ka ba mu ladan azumin da muke yi, ka ba mu ladan ƙira'a da muke yi, ka ba mu ladan salloli da muke yi, ka ba mu ladan tafsirin da muke yi, ka ba mu ladan hidima da ake yi wa bayin Allah mabukata. Ya Allah, ya Allah, duk wanda ya cire komai kankanta cikin aljihunsa ko kayan abinci ya taimaka wa da Allah ka taimake shi. Allah ka yaye masa matsalarsa, Allah ka yaye masa damuwarsa, Allah ka sa aljanna ta zama komarsa, Allah ka haramta wuta cin naman jikinsa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa